Shekarunmu Ɗaya, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Ya saki murmushi yana faɗin, "Babu abin da zai hana na ci." Ya ƙare maganar yana ɗaukar ayabar guda ɗaya ya ɓare. "Ni Allah sai ka biya ni abuna," ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya share ta ya fita daga kicin ɗin. Yana tunanin me yasa ba ta son haɗa ido da shi. Ita ma biyo sa a baya ta yi, riƙe da plate ɗin guda biyu. Tana cewa sai ya biya ta. Hamza na zaune ya kunna kallo yana cin abinci. Mami kuma na dama furar da Daddy ya saka ta. "Miye ne ka amsar mata, kai da baka gajiya?" Ƙin magana ya yi ya zauna kan kujera. Ahyan ita ma sai ta zauna gefensa ta ce, "Ki bar ni da shi Mami, zan rama." Ta faɗa tana ci gaba da cin ayabar. "Wai kina nufin ba za ki ƙara min ba?" Ya faɗa ƙasa-ƙasa. Ta ɓallo masa harara. Tana ɗaukar tsiren yanka uku ta miƙa ma Hamza da ke zaune. "Yanzu ni da na siyo ba za a ce na fara ci ba sai ma kyauta za ki fara bayarwa? Tsoka uku kai ma shi ne kasonka." Miƙewa tsaye Mami ta yi tana murmushi. Ta fita riƙe da kwanon furar. Dr. Darma ya gyara zamansa ya wani tsuke fuska cikin shan mur ya ce, "Ke ma zan iya hana ki ki ci ai." Murmushin rainin hankali ta saki tana faɗin, "Tatsuniya kake yi bro, duk da ban ce ka bani ba, kai ne ka kawo min har inda nake, ka ga kuwa wajibi na ci." Ta ƙare maganar tana ɗaukar yanka guda ta kai bakinta ta fara ci, har wani lumshe ido take yi. Shi kuwa uban gayyar tuni ya fara ci yana bin ta da kallon ƙasan ido. Daga shi har ita naman ya musu daɗi. Da ya kusan zuwa ƙarshe sai cewa ta yi ita za a bar mawa. "Ok, je ki kawo min Maltina na sha." Bata ce komai ba ta miƙe tsaye ta wuce kicin. Tana tafiya ya saki murmushin mugunta ya kwashe sauran tsoka biyun da suka rage. Sannan ya ɗauki ayaba guda biyu ya fice da sauri. Sam Ahyan bata kawo ma ranta zai tsokane ta har ya gudu ba. Tana shigowa cikin falon ta ga wayan babu mai kama da shi. Ta kalli plate ɗin ta ga abin da ya ɗauka. Maimakon ta ji haushi sai ma ɗan murmushi ta saki tare da cewa za mu haɗu da kai Allah kuwa. Zamanta ta gyara ta ɓalla Maltina ɗin ta shanye kafin ta cinye sauran ayabarta ta ci gaba da kallonta hankali kwance. Sai wajen 10 saura ta kashe kayan kallon suka bar falon ita da Hamza. A fannin Ikihi, tun lokacin da ta ji sanyayyen muryarsa yana yi wa wata magana ranta ya ɓata. Gadararriyar yarinyar nan ce da suke zaune a gida biyu. Sai dai kuma bata gama wannan tunanin ba ta ji muryar Ahyan ɗin, sai kuma ya kashe wayar. Da ta kira daga baya aka sanar mata ya yi blocking nata. Gaba ɗaya sai ta ji har shi a yanzun ta tsana, saboda in baccin wulaƙanci ko yaya ka so mai son ka ko da ba da soyayya ba. Sai dai ta ci burin daga shi har ita sai ta musu sanadin shiga ƙunci kamar yadda suka yi sanadin saka ta a damuwa. A yinin ranar ta je kulob ta yi shaye-shaye son ranta, musamman da ta ga yayanta da ke kulawa da duk wani al'amarin yaran gidan nasu baya ƙasar. Washegari misalin ƙarfe 4:11, Ahyan na zaune kan kujera a falon Mami tana chat da Khairiyya, sai murmushi take saki. Ta sha gayunta cikin wata doguwar riga, ta yi masifar yin kyau. Mayafin na saman kafaɗarta, yayin da take sanye da takalmi half cover masu maɗauri kuma masu tsini, sai 'yan hannu da agogo da zobe da ke maƙale a hannunta. Tunda ta zauna tana jiran shigowarsa su wuce wajen friend ɗin Fatima, Mami da ke zaune take ta kallonta. Har cikin zuciyarta da ranta tana yi wa Nura fatan mallakar Ahyan a matsayin matarsa in har ita da shi alkhairi ne ga juna. To, faɗansu ya saka ta daina wannan tunanin. Amma yanzu al'amarin yaran tsoro yake bata. Ta kuma kasa fassara me ke tsakaninsu. Duk da dai ƙasan zuciyarta na mata zargin Nura fa ya fara kamuwa da soyayyar Ahyan, ya dai ɓoye ne kawai. "Assalamu alaikum." Nutsatstsiyar muryarsa ta katse ma Mami tunani. A take ni'imtaccen ƙamshin turarensa ya cika falon.
Ahyan ta ɗago kanta suka ƙura ma juna ido. Ita ce ta fara janye idanunta. A zuciyarta ta ce kamar shi ne angon. Yana sanye da sky blue ɗin shadda wacce ta ji aikin hannu. Fuskarsa kadaran kadahan, bai sake ta ba bai kuma ɗaure ta ba. Wanda ya yi hakan ne saboda ɗazun da safe ya shigo da nufin su yi breakfast, sai wani share sa take yi. Ko magana ma da ƙyar ta ce masa ya jiki, kuma ta ƙi ta gaida shi. Shi ya sa har breakfast ɗin ya ƙi yi ya fita. Sai kuma ɗazun da ya shigo ta kawo masa abinci. Daga nan take tambayarsa yaushe za su fita. Ya ce ƙarfe 4 na yamma. Daga nan ta share sa, shi ma haka. Ko yanzu ɗin ƙin tanka ta yayi, sai Mami kawai ya yi ma sannu da gida. Ga wani irin zafin kishinta da ya taso masa, wanda ya kasa fassara hakan da kishi ne ko me. To ita ma da yake 'yan izzar sun motsa, sai ta ci gaba da danna waya. Tunda suka haɗa ido bata kuma kallon gefen da yake ba. Mami dai na lura da su, kowanne na danna wayarsa. Don shi uban gayyar yana tsaye ne bakin ƙofar falon. Ya yi wani irin shegen kyau kamar ba ɗan ƙasar Najeriya ba. "Wai ba fita kika ce min za ku yi ba?" Cewar Mami tana kallon ta. "Eh Mami." "To zaman jiran meye kuke yi? Ita za a tambaya, tunda ta fi ƙarfin ta ce mu je ko?" Ya faɗa yana fita. Ahyan bata ce komai ba, ta miƙe tsaye ta yafa mayafi, ta riƙe handbag ɗinta, ta kalli Mami ta ce, "Sai mun dawo, Allah ya tsare, ki kula da kanki, kar kuma ki bari ki yi magarib a waje, kina ji na?" "Eh Mami," ta faɗa tana fita. Lokacin da ta iso bakin gate har ma ya fita da motar, yana ta danno mata horn. Ta fito tana yamutsa fuska, haɗi da galla ma motar harara. Sannan ta iso gefen mai zaman banza ta buɗe ta shigo. Sai lokacin ya ɗauke idanunsa daga kanta, yana cije baki, haɗi da tunanin wace irin zuciya ce da ita. Idan ta ga dama a yi raha, idan ta ga dama ta dinga shan ƙamshi. A ransa ya ce, hakan ne 'ya macen. Very slowly yake jan motar a nutse, waƙar music na tashi. Ba su fi mintuna 5 saman titi ba. Mu'az sai ya kira shi, dama kuma sun yi appointment da shi can za su haɗu. Taɓa baki ya yi ya ƙi ɗaukar wayar. "Bro, kana fa ji ana kiranka." Kamar yana jira ya fara faɗa da cewa, "Na ɗauka ai, jin kan naki ba zai bar ki ki yi min magana ba. Idan na kuma cewa ki raka ni wani wajen, sai ki min yadda kika ga dama. Na lura a kwanan nan duniya in har baki ɓata min rai ba, baki jin daɗi. Amma laifina ne da nake shiga sabgarki." Tunda ya fara faɗan nasa bata ce masa komai ba har yayi shiru. Saboda a ganinta ita bata ga abin da zai ma kumfar baki ba. Ta san kuma idan ta biye masa rayukan nasu ɓacin da za su yi, sai kawai ta yi shiru. Shi kuwa ba ƙaramin shaƙa da shirin nata ya yi ba. Har suka iso bakin gate ɗin gidan su Fatima. Babu mai magana a cikinsu. Bayan ya yi fakin, ya hango Mu'az zaune saman mota. Fatima na tsaye gefensa suna magana. Kusan a tare suka fito daga cikin motar shi da ita. Suka nufo su. Mu'az ya saki murmushi saboda yana ganin matuƙar dacewar Dr. Darma da Ahyan ɗin. Sai dai, da yake ya san halinsu, a take ya fahimci sun yi halin nasu a mota. Saboda yadda ya ga fuskar abokin nasa ya ɗaure sosai. "'Yan uwan juna, barkanku da zuwa," cewar Fatima tana ɗan murmushi. Ita ma Ahyan murmushin ta yi tare da cewa, "Amarya kin sha ƙamshi, ke ma haka." "Ina yininku?" Mu'az ya amsa yana durowa daga saman motar. Ya kalli Dr. Darma ya kama dariya. Shi kuma ya taɓa baki yana amsa gaisuwar Fatima. Kafin ya ce, "Kin min laifi amarya." Ta ɗan zaro ido ta ce, "Kaina bisa wuya, babban amininmu." Sai ya saki wani miskilin murmushi, har fararen haƙoransa suka bayyana. Yana ɗan jingina jikinsa a jikin motar Mu'az ya saci kallon Ahyan ya ga shi ma take kallo. Sai ya ɗauke kai yana faɗin, "Yanzu kin kyauta? Na zo na kawo miki invitation card amma baki je har gida kin kai ma bestie na ba." A da ta ce ma ba za ta zo bikin ba.
Tunda ba a gayyace ta ba. Amma yanzu dai ga ta nan, sai ki kare kanki. Daga Ahyan har Fatima sun yi mamakin kalamansa. Sai dai Mu'az bai yi ba, saboda sarai ya san halin Dr. Darma. Idan ya ga dama zai iya yarfa mutum duk shirinsa da shi. Haka idan ya so kuma zai iya nuna duk duniya kun fi kowa yin shiri da shi. Fatima dai haƙuri ta ba ma Ahyan tare da cewa jibi za su zo ma har gida ta kawo mata. Ok, ba damuwa. Ina ƙawayen naki? Su uku ne, suna ciki. Ok, mu je ko? Ba za mu jira Jamil ba? Abokinsu ne shi ma. Yamutsa fuska ya yi tare da faɗin, "Ka san a tsarina babu African time, so idan ya zo ba mu ida magana ba zai iya shigowa daga baya." To shi kenan babban likita, yadda ka ce haka za a yi, cewar Mu'az yana murmushi. Dr. Darma ya wurgo masa harara yana kallon Fatima, ya ce, "Ki yi masa faɗa, ke ma Ahyan ki dinga yi ma bestie ɗinki faɗa." Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Dr. Darma ya matso gefenta ya ce, "Wuce mu je." Ƙin magana ta yi, sai gaba ɗaya suka nufi cikin gidan. Kai tsaye a sit room ɗin gidan Fatima ta yi musu jagora. Ita dai Ahyan na biye da su har suka iso cikin sit room ɗin. Fatima ce daga gaba, sai Ahyan, sannan Dr. Darma, sai abokinsa ango da ke bayansa. Cike da aji haɗe da shan ƙamshi ya zauna gefen Ahyan da ita ma ta wani ɗauke kai saboda ta ga 'yan matan gaba ɗaya ta girme musu, ba ma sa'anninta ba ne ba. Tana lura da guda a cikinsu ta cika iya yi, sai faman cusa kai take yi. A take ta ji yarinyar ba ta yi mata ba, saboda ta tsani mace marar aji mai cusa kai gun maza. Tana lura da mutumin nata yadda yake ta wani basarwa, ko gaisuwar 'yan matan bai amsa ba. Ta saki murmushi duk yana ankare da ita. Shi dai Mu'az kallon Fatima ya yi ya miƙe tsaye, sai ta bi shi suka fita. Halisa ta bi Ahyan da kallo da shi kansa Dr. Darma ɗin. Sai ranta ya bata su masoya ne, saboda ba su santa a cikin friend ɗinsu ba. A nutse Ahyan ta yi musu sallama da gabatar da Dr. Darma a matsayin babban aminin ango, wanda ta yi hakan ne saboda ganin ya ƙi yin magana. Yayin da su kuma matan ke zaton saboda ya ga Ahyan ɗin ne, sai kowacce ta kama kanta. Sai dai Halisa uwar iya yi ce ta ce, "To masha Allah, dama amarya ta sanar mana da zuwan nasu, duk da shi kaɗai ne muka gani, bayan ta ce su biyu ne." Ahyan ta yi murmushi ta ɗan matso da kanta gefen kunnensa ta ce, "Bro, yaya wannan ta yi maka?" Ta faɗa ƙasa-ƙasa tana murmushi. Shi ma ɗan murmushin ya saki ya juyo ya raɗa mata, "Da a ce lips nata ƙanana ne kuma ba gajera ba ce, da na taya." Gaba ɗaya suka saki murmushi a tare. Sosai Halisa ta tsargu. Dr. Darma ya wani ɓata fuska, a nutse ya ce, "A gurguje ina son jin nawa kuke buƙata." Mai suna Hafsat ta ce, "Duk abin da kuke da hali za ku iya bayarwa." Sai lokacin ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Good." Halisa ta yatsuna fuska ta ce, "A'a gaskiya Hafsat, a kan me za ki ce haka? Hafsat, ki saka account details naki a sa muku." Suka ji sautin sanyayyen muryarsa mai cike da haiba da daɗin amo. Halisa ta yamutsa fuska tana tunanin ko don saboda ya ga shi da budurwarsa suna da kyau shi ya sa yake wani ɗaukar kai da hura hanci. Shi dai bai san tana yi ba. Sai ma miƙa ma Hafsat wayar ya yi. Ta matso ta amsa ta saka masa account number. Cikin sakan 35 ya musu transfer ɗin 500,000. Ya miƙe tsaye yana kallon Ahyan ya ce, "Tashi mu je, aminene." A mamakinsa sai ya ga ta yi ɗan murmushi ba ta yi magana ba. "Wai meye kike ɓoyewa cikin handbag ɗin ne?" Ya ƙare maganar yana matsowa ya karɓe jakar. Gaba ɗaya suka bi su da kallo. Bai buɗe ba, sai ma fitowa da ya yi. Ta biyo sa a baya tana tunanin ya sauko daga fushin kenan. Yanzun fa ya gama saukar mata da tijararsa, amma ga shi yanzu kamar ba a yi ba. Da wannan tunanin ta fito harabar gidan. Samun su tsaye ta yi.
Shi da Mu'az da Fatima suna magana, yana kuma yi mata bincike cikin jaka. Ni dai Allah ka daina min bincike cikin jaka. Hajjaju kenan. Kuɗi ne fa da ita abokina, ya faɗa yana zaro kuɗi 'yan 1000. Bai san.